Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari kan al'amuran da ke faruwa a nan Amurka. To bari mu fara da fagen siyasar Amurka, inda mataimakiyar shugaban ƙasa kuma 'yar takarar jam'iyyar Democrat a zaɓen bana da za a yi, wato Kamala Harris, tare da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Tim Walz suka isa jihar Arizona don ci gaba da yaƙin neman zaɓen su, yayin da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ya gudanar da taron manema labarai a gidansa na Mar-a-Lago. Gabanin isa Arizona, Harris da Walz sun tsaya a jihar Michigan a ranar Alhamis don tallata manufofinsu. Kamala ta ce, "Idan ka san matsayinka, za ka san abin da ke tunkararka. Mu mun san matsayinmu." Yayin da tsohon shugaba Donald Trump ya yi taron manema labarai a gidansa na Mar-a-Lago, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar ta Republican JD Vance ya yi yaƙin neman zaɓensa ne a Wisconsin, inda ya yi ta caccakar zaɓen Tim Walz da Kamala Harris ta yi a matsayin mataimaki.
What Kamala Harris is telling all of us by selecting Tim Walz.
Ya ce abin da Kamala Harris take so ta nuna mana da zaɓen Tim Walz shine cewa ta karkata matuƙa ga aƙidar masu tsatsauran ra'ayin neman sauyi a jam'iyyar ta Democrat. Hukumar binciken sararin samaniya ta Amurka NASA ta ce mai yiwa wasu matuƙa jirgin sama jannati su biyu da suka makale a sabon jirgin Boeing Starliner da ya tafi sararin samaniya a watan Yuni su koma gida a wani jirgi na daban da ake kira SpaceX. A ranar Laraba jami'ai suka ce akwai ƙwarin gwiwar Butch Wilmore da Suni Williams su koma gida a wata mai zuwa. Sai dai idan har aka lura jirgin na yoyo ko aka gano wata matsala, mai yiwuwa matuƙa jirgin biyu ba za su koma gida ba har sai watan Fabrairun baɗi, inda za a yi amfani da jirgin na SpaceX wajen maido da su gida. Rahotanni sun ce hukumar ta NASA na ƙara gayyato wasu ƙwararru don su ba da shawara kan yadda za a shawo kan matsalar ta makalewar matuƙa jirgin biyu. Masoyan Taylor Swift sun nuna rashin jin daɗin su bayan da aka soke wasannin da mawaƙiyar za ta yi guda uku waɗanda tuni an kammala sai da tikitinsu a ƙasar Austria. Soke wasannin ya biyo bayan bayanan sirri da hukumomin tsaro suka ce sun gano, waɗanda ke cewa akwai yiwuwar a kai harin ta'addanci a lokacin wasannin na waƙe-waƙe wanda aka tsara za a yi a birnin Vienna. Da yawa daga cikin masoyanta sun ɗunguma zuwa shafukan sada zumunta, inda suka nuna rashin jin daɗin su kan soke wasannin mawaƙiyar ta Amurka ya asalin jihar Pennsylvania. Karl Nehammer shine shugaban gwamnatin ƙasar ta Austria. Ya ce, "A nawa ganin wanda ya shirya wannan wasa ya matuƙar sanin ya kamata, tunda har ya amince ya soke wasannin." To ƙarshen shirin na Duniyar Amurka kenan, sunana Mahmud Lalo.